Da kansa ya wajabta wa kansa girmama manzon Allah. Ya wajabta wa manzon Allah girmama kansa. Allah ya wajabta wa manzon Allah imani da kankin kansa shi manzon Allah. Shi sa manzon Allah Muhammadu ne yake tashi yayi huɗuba, ya gode wa Allah, yayi salati ga kansa manzon Allah. Duk hudubobin annabi ba kwa ji yana cewa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Sallallahu alaihi.
In za ka lebo ka ga manzo Allah yana wannan huɗuba, sai ka ce wane ne Muhammadu? Shine Muhammadu. To sannan wani fiji tsewa ya zare ya ce zai ki girmama annabi, Allah ya ƙyale shi?
Ah, babu.
Da aka je yaƙi a Uhud aka kashe sahabbai da yawa, sai shaidan ya kururuta an kashe annabi ma. Sai ta bayyana manzon Allah ina nan. Da aka zo aka samu Mu'azu dan Mu'aid, Allah ya ƙara masa yarda, wani ɗaya ne daga cikin manya-manyan sabon annabi mutanen Madina, Ansar. Aka caka masa bashi bayan an yanke wuyansa, amma kalmar da yake yi yana cewa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Ina faɗin haka, amma abin da yake faɗa ca yake yi da sauran sahabban da suke kewaye da shi, mu tamu ta ƙare, amma ina tabbatar muku ya ku ƴan uwana muminai, idan ɗaya tak ya ragu har kuma ya bari aka kai kan annabi ba tare da ya mutu ba, mu da muka tafi da ku da kuka yi saura, wallahi ba mu da hujjar da za mu tare Allah da shi. Ba mu da hujja da za mu tare Allah a taɓa annabi mu ƙyale. Saboda haka ‘yan uwa, da waɗannan bayan Allah ake koyi. Ko da mun faɗa, don tsananin kulawar annabi da sallah da sahabbai suke koyi da shi, idan mutum ya zo ko iƙama ce ta tsere masa bai samu ba ko raka'a, in an yi da sallah sai an masa barka jaje, Allah ya kiyaye gaba, Allah ya kiyaye gaba, a dinga fitowa da wuri. Sannan yau wani zai ce a bar sallah, ba a taɓa ji ba. Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce ba mu san wata shari'a daga shari'un annabawa ba tun daga kan Annabi Adamu har zuwa Annabi Isa har zuwa kan Annabi Muhammadu, ba a taɓa sanin wani annabi ba da ya zo baya sallah. Karka zaci sallah annabi ne ya zo mana da sallah tamu muke yi, karka zaci to sauran annabawan ba su da sallah. A'a, tamu ce special final, ita ce ta ƙarshe, an gama, ba wata sallah da za ta zo bayan wannan. Tun daga kan Annabi Adamu, duk annabin da Allah ya aiko akwai sallah da yake, duk mala'ikun nan akwai sallah da suke yi. Saboda haka ina jan hankalin yan uwa, wato ba wai muna da damar mu shiryar da ɓatacce ba ne, a'a, Allah ke shiryarwa. Allah kuma ka shirye mu, ka ƙara shiryatar mu.
Amin, amin.
Waɗanda suka bauɗe suka ce ba haka ba, Allah ya shirya mana su. Kuma mu yi sani da cewa wannan harkar, kamar yadda na ɗauko muku tarihin nan da aka zo aka mantar da shi, don duk asalin abun ai mu mun sani daga ina, komai yana da tarihi, la kulli shay'in tarihun. An ga yadda waɗanda suka gabata da wannan aƙida suna da a wasu na shehu ne suna saba wa Allah, kowa ya sani, an ga yadda suka ƙare, ana gani. Mu kuma da muka yarda muka bi iyayenmu da shehannanmu akan abin da annabi ya zo da shi, shehu ya jaddada shi, Shehu Ibrahim ya zo yake daɗa wato ingiza wutar bin Allah, yake daɗa tada himmar bayan Allah da riƙo da sallah. Mun ga yadda iyayenmu da magabatanmu suke ƙarewa, ana ganin yadda mutuwa take zuwa, kuma in mutum ya shuɗe ana ganin yadda bayan yake zama. Wannan lalatar ba yanzu aka fara ba. Shehu Ibrahim ya ce maral inkar wa maral jawab, an yi iskanci an gama. Idan raddi za a yi, a faɗa a gyara, shi ma an yi an gama. Duk mun makara da lalatattun da masu cewa a gyaran, wallahi duk a makara muke. In ka ce kai ba za ka yi sallah ba, kai ka san Allah, kai waye, kai ka kafin kai an yi an gama. Wanda ya yi wannan In za ka je ka binkita ka ji tarihin ya ya ƙare, ya ya gama, ya ya gama da duniyar. Waɗanda muke zuwa mu ce a gyara, gada muka yi, wanda suka yi ihu, suka yi faɗa, suka yi rubutu, suka faɗa a gyara, sun yi, sun shige, kuma an ga yadda suka ƙare. Mu ma a makare muka zo, kamar yadda suka zo a makare. Saboda haka ‘yan uwa, wannan lacca ce ba wacce za a sa ruwan sanyi ba. Dama an ce ga ruwa, zan ce a kau da ruwan, ba ruwa, a gyara kawai, lokaci ya shige. Wallahi ɗan iska ma in zai iskanci ya makara, an yi an gama. Lalata da fajirci da iskanci an gama, an gama. Sai dai mutum zai dawo da 19 1401, sai ya koma can yayi. Saboda haka ‘yan uwa, mu gode wa Allah da yi mu musulmi. Musulunci ya fi komai. Ni'imar musulunci babu wata ni'ima da take gaba da ita, babu ni'imar da ta kai ta. Har mutum yana wannan da'ira, da'irar rahama, da'irar farala, da'irar yardar Allah, da'irar Annabi Muhammadu, shine musulunci. Wai ya ce zai fita ko zai je ya bi wani fitacce ya ja shi su tafi, ku je ina? Do Allah, do Annabi, wanda suke kan wannan hanyar su ji tausayin kansu kuma su kauce kafin fushin Allah ya zo kansu. Wallahi tallahi, abin da ya sa su shugabanni a nan unguwar suka tayar, sun gaya mana makasudinsu. Allah ya faɗa wata fitnatan lati la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Idan musiba ta zo, za ta iya game wannan ma babu ruwansa. Sai da Aisha da manzo Allah ya fassara wannan aya, ya bayani, aka kawo tarihin mutanen Adawa da Samudawa da Allah ya kifar da garin. Sai da Aisha akwai tunani, sai ta ce, ya Rasulullah, yanzu wannan kifar wadda Jibrilu Allah ya turo shi ya daga garin ya kifar da shi, a ce duk garin nan ba mutanen Allah masu imani? Manzo Allah ya ce akwai su. To ya ba a ware su ba an kifar hasu? Manzo Allah ya ce Allah ya kifar hasu saboda tsananin musibar fitinar waɗancan. Amma duk mumini da salihin da ya shiga cikin fajirai aka halakar da shi ko fitina ta same shi, manzo Allah ya ce Allah zai ware su ya tantance su a alkiyama, ba sa cikin musibar. To musiba mu ji tsoronta, saboda wannan ne isa manyan bayan Allah na unguwan nan suka yi wannan kwamati domin a samu tsira daga afkawa wannan musiba da wannan fitina. Allah ya sani abin da ake cewa ɗariƙa, ko mutum bai san me ɗariƙa ba, har ma waɗanda suke wajen ɗariƙa suke suka masu izala, mune musu hanzari. Mukan ce ni idda dai na imani da ɗariƙa ta waliyan Allah, kaga wani yana suka, to sai a yi masa uzuri a ce kai, wannan bai ji bayanin ba ne, bai je ya ji bayani ba, ko kuma bai saurari malamai ba. Da ka saurari me ya ɗariƙa waliyan Allah, to kai mai ƙin ɗariƙu ba za ka ƙi ta ba.
Gaskiya ne.
Uzurin kawai da za a iya. To ya wanda yake da'awar ɗariƙar ya yadda da ɗariƙar a faɗinsa, kuma ya ce ga baki ɗayan musulunci zai rushe. Abin da yasa na girmama magana faralan musulunci a Horasana, mun gani an rubuta, Shehu Muhammadu Maluf ya rubuta a wani littafinsa Shajaratun Nuru Zakiya, ya ce wata rana wani mutum yana zaune a kan dakali da shi da abokinsa da yamma suna hira, sai ga jaki a can an zuba makara yana ci. Sai wannan mutumin ya kalli jaki yana cin kara, ina soke shi. Jaki baya murmushi, fuskarsa ga ta nan haka take sakab kamar bokiti. Bokiti, kaga bokitin gidanku yana murmushi ne? Jaki baya murmushi. Jaki ba ka sanin halin da yake ciki. Gashi yana cikin kara. Allah sarki, Allah da Allah da halitta yake. Sai ya ce kai, ni ina gode wa Allah da ya yi ni mutum bai yi ni jaki ba. Alhamdulillahi allazi halaqani insanan wa lam yahliqni himaran.
Ka na gode wa Allah da yi ni mutum bai yi ni jaki ba. Sai Allah ya buɗa wa jaki wato fasaha, ya buɗa wa jaki baki, ya ba shi harshe irin na ɗan adam a cikin irin baiwar Allah. Yana daga cikin dabbobin da aka ƙirga sun yi magana a duniya da waɗanda suka yi magana, dabbobi 17 da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai wannan jakin. Sai jaki ya buɗe baki ya ce, ya ɗaga kai, ya furtar da kara, sai ya kalle su. Sai jaki ya ce, na gode wa Allah da ya yi ni jaki bai yi ni kafiri ba. Jaki ya ce, alhamdulillahi allazi halaqani himaran wa lam yakhliqni kafiran. To kai jaki ya fi ka kenan? To shi ma kula wannan bai taso ba. Saboda haka mutumin da yake cikin da'irar musulunci ya ce shi ya san Allah ya fita ba ruwansa da maganar sallah. To gaskiya uzuri ɗaya za mu yi, in har za mu yi uzuri, tun da dama alhamdulillah harka ce take haɗe da hukuma. Don maganar nan ko da sarki ya gaya mun, kuma sauran yan uwa unguwan nan suka gayan, a can sama ma mun ji maganar. An haɗa ta, hukuma na sane da abun. To shine uzurin da za a yi wa wannan ya ce shi ɗan hakika ne, ya me ma hakikar? Ai ya kamata tunda mutum ya ce shi ɗan uwarka ce hakikar, to sai ka gane tukun. Tunda kowa da uwarsa, kai ka ce kai ɗan hakika ne, to ba an ce kaga yanzu ka gani ka ce ka gaida babarka, zan gaida hajiya ka gai, to kai wannan babarka hakikar da kake yi kake kin sallah, in ka je gida ka ce uwarta, uwar uwar uwarka, kai ɗan hakikan. In dai hakika ce take hana sallah, take hana azumi, to in ka je ka gaida ka zagi uwar ka ce in ji na uwarta. Ya kamata mu gane. To uzurin da za mu yi wa wanda suka shiga wannan harka shine a kakkame su, a yi musu allura gidan mahaukata, a ɗaure su. Idan danginku suna kulawa da kai, a dinga kai maka rubutu, Allah ya warware maka ƙwaƙwalwarka ya baka lafiya. Uzurin da za a yi kenan. Ba zagi ba duka, amma don Allah dama an shirya wannan, kuma kun sani duk wannan aka ji cikin wannan har wallahi sai an kama shi. Ka san akwai bishara guda biyu ce Alƙur'ani. Akwai lahumul bushra fil hayatid dunya, yan aljanna ana musu bishara. Akwai kuma wannan Allah ya ce da manzo Allah, fa bashirhum bi azabin alim. To ni na yi muku bishara masu kin sallah da kakkamewa da kai kurkuku da kukulewa, ba don komai ba saboda ana ƙaunar ku, ana so ku dawo a muku magani. Allurori kuma irin na yayan hakika da za a tsitsira su kuma duka an tanada. Saboda haka amma muna roƙon Allah kada ya kai mu da haka. Ubangiji dawo mana da dukkanin wani yaro da wani ɗan uwa wanda ya bauɗe, wannan asalinka musulmi ne, babarka musulma ce, sannan ai kai zalunci ma. Dan Allah dan annabi, babarka kuma fita gidanku matar babanka, ka zama ba ɗanta ba kenan. Saboda haka ƴan uwa mu watsake, kuma dan Allah mu'annan munafukan masu lallaɓewa a soro suna cewa wai su sun san Allah, sun sanar da kai Allah sallah ta sauka kanka, yaushe za ka dinga yi, kai ma mahajubi ne? To sai ka ce maka, fassara maka me mahajubi. Tunda da harkar nan duka na addinin musulunci harka ce da larabci, an ce maka ɗan haƙiƙa, an ce wancan mahajubi. To a fassara maka meye mahajubi, meye haƙiƙa, ita babu taka. Wannan ina so a ballagar da shi zantuka da bayanai. Falyuballigu shahidu minkum al-ga'iba, wanda duk ya zo ya ji ya isar da shi ga wanda bai zo ba. Mai abin ɗauka na handset a ɗauka a sanar, a sa'an yin fa'una, la'alla abin ya amfanar da mu. Ka gayan kuma mai wannan harkar da yake kan wata harka ta arziki a rayuwa, ko yake zuwa kasuwa yake samun kuɗi, Ko yake harka da mutane yake zama mai girma, ka gayan wanda yake kan wannan hanyar da Allah ya bar shi cikin arzikinsa. Babu abu a fili. Kuma wallahi duk wanda ya taɓa annabi da magana ko da zuci, wallahi ba zai tsira ba, kuma Allah ba zai yafe ba. Ko ka tuba so 100,000, ba ruwan Allah da tubanka. Shi sa duk lalatar da mutum zai, kar ya taba jikokin annabi, kar ya taba annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya taba wannan janibi, wallahi Allah baya yafewa, Allah baya gafarta, kuma Allah baya kyalewa. Har mutum ya ce ya kai yana ganin wane Shehu Tijjani ma bai isa ba, a tafi can ma manzon sai Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim shi ya zo da me ya zo maka? Muna yara ana majalisi a gidan sarki, ba zan mance ba, Shehu Ibrahim yana yin magana da Larabci, Maulanmu Shehu Man Tijani Zangon Bare Bari yana fassarawa ko Sharif. Sai wani daga cikin mutane shehunai, daga irin shehunan da suka halarto na ƙauye, yana zaune gefe, abin da shehu yake faɗi ko sai hali ya kama shi, ya kama Allah Allah. Mai shehu ya ce, "Kai, dakata." Ashe karama ce ta iyayenmu. Sai ya ce, "Wai da kake ihu, me ka ji shehu ya faɗa ba mu ji ba haka ke ihu? Me shehu ya faɗa ka fahimta ba mu fahimta ba kake mana ihu? Ka yi shiru, ka yi ladabi a gaban gausin lokacin sa kake." Sai ya kama. To in mutum ya ce gurin shehu ya samo wani abu, ko shi munafikin lalataccen mai koya maka ne ya baka wani abu kake yi har ka ba ka bar sallah, to menene abin da ya fahimta daga shehu ko daga wanda ya karbo daga shehu har ya zo kanka har kuka gane a bar sallah, da mu da iyayenmu da kakanninmu da shehannai bayan Allah da muka rayu a garin nan na Kano, har yau ba mu gane ba? Har yau ba mu gane wannan sanin Allah ba fa. Saboda haka ilimi ne a sanar da mu, in hauka ne a yi shiru a mai da mutum gidan mahaukata, in bata ne Allah ya shirya. Saboda haka yan uwa, ban so in ja magana da yawa ba, amma abin ne ya zama dole, ya zama dole a yi magana. Annabi alaihi salatu wassalamu ya ce, "Idza zaharatil fitan wa sakata al-alimu fa alaihi la'natullahi." Idan fitina ta bayyana, wanda ya san fitinan nan fitina ce ba shirya ba ne, ya yi shiru, Allah ya tsine masa. Ba ma cikin tsinuwar Annabi Muhammad, muna cikin shan albarkar Adamu Muhammadu sallallahu. Ba ɗariƙa ba haka take ba. Sanin Allah na wusuli da samun tarbiyatul azkari a gane Allah, a san manzon Allah, ba haka take ba. Ba haka shehu ya zo da shi ba daga Shehu Tijjani. Shehu Tijjani ba haka ya zo da shi daga manzon Allah ba. Shi wannan lalataccen na gindin kwatar soran da kake zuwa a cusa maka sharrin, shi ne shedan ya masa wahayi da wannan iskancin yake yi, ka nisance shi. Allah ya gyara, Allah ya kawar da mushkila. Kuma a ƙarshe ina daɗa kiran dukkanin 'yan uwa su gane addinin Musulunci addini ne na karatu, addini ne da farkon ma abin da aka saukarwa da manzon Allah shine zancen karatu ne, ikira ko. Sannan ɗariƙar mutijaniya ɗariƙa ce ta ilimi, ɗariƙatu ilmin. Ya ishe ka in baka san rayuwar Shehu Tijjani ba ko baka ga Shehu Tijjani ba, a ilimi dai ka ga Shehu Ibrahim. Shehu radiyallahu anhu da kansa yake godiyar Allah, yake cewa a wannan zamanin nawa ni dai ban san wanda ya fi ni fahimta Alkur'ani ko hadisin manzon Allah ba. Laqad fuqtu fil irfani man kana ya'rifu. Duk wanda ya sani, ba fa jahili ba, a'a, man kana ya'rifu, wanda yake sanin Allah, yake sanin Alqur'ani, wanda yake sanin annabi, yake sanin hadisan annabi da sunnan manzon Allah, a yau shehu ya ce wallahi hakika kowaye na fi shi sanin Allah da sanin manzon Allah da sanin shari'ar Annabi Muhammad. Kuma duk duniya aka yarda hakan, ya kuma fi kowan a zamaninsa.
Yau yanzu ba alfaharinmu ba ne mu biyo bayansa da gwadabansa mu zama a nan ba kamar mu. Sannan muka zamanto wato ainihin mabiya ainihin Shehu Ibrahim, sannan muka zama almajiransa, sannan muka zamanto mabiyansa, masoyansa. Yanzu nan lalura, kowa ya san shari'a za ta iya yin uzuri akan lalura, amma da aka kai Shehu Faris za a yi masa aiki a ido, da likita ya zo za a shigar da Shehu, sai Shehu ya tambaya, to ya tsarin aikin yake? Za a mai da kai zuwa Allah ne, ka tsaya ka ji. Sai likita ya ce a sanar da Shehu za a yi masa allura, zai samu bacci mai nauyi sannan a yi aikin. Sai Shehu ya ce, to baccin mai nauyi zan farka kafin lokacin sallah na yi sallah? Sai aka duba cewa a lokutan da aka ɗiba wajen awa 8 daga wajen ƙarfe 9, ai abin zai haura har azahar za ta shiga har la'asar. Shehu ya ce to a bar aikin, ido ya mace, saboda kar Shehu sallah ta fice shi bai farka ba tare da lafiyarsa. Ka dubi idan Shehu, aikin da yawa a al'umma Annabi, amma Shehu ya ce ya haƙura, kar a taɓa masa ido, kar a yi masa allura da zai baccin da ba zai tashi ya sallah akan lokaci ba. Kuma Shehu ya faɗa mana, alayhi salatu llahi summa salamuhu ala salawatil hamsi da khari'u hafizu. Na yin salati gare ka ya Rasulallahi. Allah dan albarkacin salatin da nake wa Annabi, ka sa na zamanto mutuƙar zamani na ina mai kiyaye salloli biyar. Kuma da Shehu ya zo daga Amerika zai tashi ya tafi Paris, aka ce jirgi, sai da Shehu ya shiga cikin jirgi lokaci na sallah ya ba tashi ba, ƙarfe 2 misali zai tashi jirgin. Shehu ya sauko ya fito daga jirgin, Shehu sai ya shimfiɗa kabbarar sallah, har an ce a rufe wannan suka fito a ƙyale jirgi ya tashi don tayam ya yi na tashin jirgi. Shehu bai damu ba jirgi ya tashi, saboda mai? Saboda lokacin sallah azhar ya yi. Shehu ya fito daga jirgi, da Shehu ya kabbara ya ce Allahu akbar, duk wani abu na wuta na airport ɗin komai sai da ya tsaya. Jirgi da yake a kunne sai da ya mutu, ba san dalili ba, sai da Shehu ya idar da sallah da jama'arsa, aka yi addu'a, aka shafa, aka yi komai, Shehu ya shiga jirgi ya zauna, sannan duk wani abu na injina na airport da Amerika ya ci gaba da aiki. Kaga in har Shehu ne yake tsananin son sallah, ba Allah ba ne yake son sallah, Allah ba zai masa haka ba, dan ba Shehu ba ne ya kashe wutar, ba Shehu ba ne ya tada wutar kamar yadda kai wawa kake faɗa, Allah ne yake yi. Saboda haka kaga ko ba komai a nan Shehu Ibrahim ya ba mu darasi. Kuma Shehu ya rayu har ta kai Shehu lokacin sallah ta asuba Shehu sai ya fito, lokacin sallah ta azhar Shehu sai ya fito ya shiga masallaci, la'asar sai ya fito ya shiga masallaci, magariba Shehu sai ya fito ya shiga masallaci, sai an yi wazifa an yi isha sannan Shehu zai fito. Har Shehu jikinsa ya rauni saboda shekaru da hidima. Shehu in ya fito yana tafiya yana dogara sanda, ana tafe da Shehu kafin a ƙarasa masallacin. Kowa da ya je Kaulaha ya ga gidan Shehu, ga tafiya zuwa masallaci ya kusa zuwa ƙofa, bai ƙarasa ƙofa ba, amma daga nan ƙirs ya rage ya je ya kusa zuwa gidan Sarkin Aska, kaga dab da ƙofa. Shehu yana takawa a hankali, da da ƙarfinsa yana tafiya, sai Shehu ya ga ana samun ɗan ƙarin mintinoni kafin a kai ba saboda shekaru. Shehu yana fitowa da ƙyar yana dafa sanda, sai da aka sa mota kitika bakin ƙofar gidan Shehu ta haɗe da garu, Shehu ya fito a kama Shehu a ɗora shi a kai shi ya yi sallah, sannan a idar da sallah Shehu ya gama zikiransa, a matso da mota ƙofar masallaci, Shehu ya hawo a dawo da shi gida.
Kai da Allah, ba Shehu Ibrahim kake bi ba. Ba Shehu, wallahi ba Shehu Ibrahim ba ne. Kai wasa da sallah, a yi magana ka ce in yes, a'a, kayas yau kayas. In dai maganar haka ne, Shehu baya sakaci. Kuma Shehu radiyallahu anhu, sai da Hassan Dam ya gaya mana tarihin da ya bamu na Shehu Ibrahim, ya ce babar Shehu tana ba su labari cewa Shehu tun da ya daina kwana, ma'ana a gabanta, tun bayan yaye, Shehu bai sanya ƙarfe 3n dare take zuwa ba, wai yana bacci ba, taɓa yi ba har ya bar duniya, saboda shiri da shiryawar sallar asuba baya yin bacci. Tun bayan ƙarfe 3 salati da yabon Annabi yake har alfijir ya keto, Shehu ai sallah. Sannan ka dubi wannan bawan Allah, ka jingina da shi, ka ce baka sallah. Yanwa, Allah ya tsare mu, kuma Ubangiji ya kiyaye mu, Allah ya bar mu da imanin mu. Masu damuwa, mu daina damuwa, saboda ma'aiki babu abin da bai faɗa mana ba, babu abin da Annabi bai faɗa ba sallallahu alaihi wasallama. Ya gaya mana wannan abin da muke ciki. Saboda haka sai dai kawai soyayyenmu da 'yan uwanmu shi ke janyo damuwar, amma inda za mu koma hadisan manzo Allah, babu damuwa. Kowa ya sani akwai hadisi sahihi, Muslim ya rawaito shi. Ma'aiki alaihi salatu wassalam ya ce za a samu wani ya wayi gari yana mumini, amma ya yammata yana kafiri. Wani kuma zai yammata yana musulmi, ya wayi gari yana kafiri. Ba yadda ba a yi. Saboda haka idan muka wayi gari muka ga haka, sai dai mu ta addu'a. Mu dai muna fatan kada Allah ya sa akwai tsinanne cikin mu.
Amin.
Allah ya sa babu kafiri cikin mu.
Amin.
Allah ya sa ba fitsararre cikin mu.
Amin.
Allah ya sa dukkaninmu muminai ne.
Amin.
Mu dukkaninmu Allah ya sa masu riko da addinin Annabi Muhammadu ne. Allah ya ban mu da girmama manzon Allah. Allah ya ban mu da girmama bayan Allah da bin hanyar su ba tare da yanka musu ƙarya ba. In ka ce ɗariƙa, ko karanta wazifa ma ba sa yi, na samu labari. Ko karantawa ba sa yi. Ba sun ƙi sallah. Wani ya ce sai dai ya ci salatul fati, ba sa iya karanta salatul fati ko marra ɗaya. Kuma idan da waɗanda suke da wannan, ka tambayi mutum ya gaya maka saboda Allah, ba sa iyawa. An zare abin. Saboda haka muna jan hankalin yan uwa, kowa ya farka, Allah tabaraka wa ta'ala ya tsare mu. Mu dai kowa ya sani mu ne yan ɗariƙa, kuma kowa ya san inna duk yan ɗariƙa suke na Shehu Tijjani da yan ɗariƙa, kowane ɗariƙu daga ɗariƙun waliyan Allah, an san mu da riƙon sallah, an san mu da kiyaye dokokin Allah, an san mu da nisanta daga barin dukkanin saɓon Allah, da girmama bayan Allah duka. A nan Kano Shehu Ibrahim ya ce ku girmama kowa da kowa, kar ka kalli wani ɗan ƙwaya ka wulaƙanta shi ko ka zage shi. A'a, a cikin bayin Allah akwai wasu masu daraja wajen Allah. Idan ka girmama su, Allah zai girmama ka ya girmama bayanka. Idan kuma ka wulaƙanta su, Allah zai wulaƙanta ka ya wulaƙanta bayanka. A nan gidan sarki Shehu Ibrahim ya ce amma ba su da alama, ba wani ɗigo aka yi musu ba ka gane su, ba wani gashinsu daban ba ne, irin ka ne, yadda kake haka suke, a ɓoye suke, Allah ne ya san su. Saboda haka ku girmama bayan Allah dukkaninsu, bayan Allah na garinku, bayan Allah na unguwarku, bayan Allah na gidanku, ku zama lami lafiya da su. To ina ga shugaban bayan Allah, wannan shine ɗigon alamar salaha, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yan uwa, mu gode wa Allah kuma mu tsaya. Kuma duk wannan aka gani a cikin wannan tafarki, to sai mu nemi tsari ga Allah ya tsare mu ya kuma dawo mana da su. Sannan kuma duk wanda yake kan wannan hanya, kowa ya sani ba zai yi shiri da iyayensa ba, ba zai shiri da ƴan uwansa ba, baya ganin kowa da daraja, tunda bai ga Annabi Muhammadu da daraja ba, bai ga Shehu Tijani da daraja ba, Shehu Ibrahim ƙarya yake, baya kallonsa da daraja. Ƙin Shehu ne ya tsanani saboda tsananin san Shehu da Allah, tsananin san Shehu Ibrahim da manzon Allah, tsananin bin Shehu Ibrahim da Shehu Tijjani, sai ake jin haushinsa, sai ake yaga sharri, ake yaba masa. Saboda haka Allah ya tsare mu, kowa ya dawo a tsaya. Wannan rayuwa ba komai ba ce, da an jima za ka ji an tafi, kowa kuma zai girbi abin da ya shuka. Duk abin da kai sai ka gani. Mai waƙa ya ce da in mun mutu za a bar mu mun mutu mu zama ƙasa an mance da mu, da mutuwa ta zama hutu. To mutuwa ba hutu ba ce. Idan ka mutu sannan ne za ka ga abin da ka aikata. Za a tashe ka a tuhume ka, mai kai da dalilin mai isa kai kaza, mai ye kaza. Yace walau kunna iza mutna turkina lakana al-maut rahatu kulli hayyin, walakinna iza mutna bu'isna wa nus'alu indaha an kulli shay'in. Idan da mun mutu za a ban mu, da mutuwa ya zama hutu na duk mai rai, amma ba hutu ba ne mutuwa. In mun mutu za a tashe mu a tambaye mu kan duk abin da muka aikata. Allah ya kiyaye mu, Allah ya bar mu da annabi, Allah kuma ya jibinci gyaran mu na zukatan mu, Allah ya jibinci gyara yan uwa, Allah ya kuma dawo mana da wanda suka bauɗe, Allah ya gyara, Allah ya lalata harkar, Allah ya ban mu kuma almajiran Shehu Tijjani masu karanta wazifa da lazimi da zikirin juma'a. Allah ya ban mu mabiya faila Shehu Ibrahim, mu yi ta shan madadin soyayyar manzon Allah da yabansa da kiyaye dokokin Allah da shari'arsa da kulawa da abin da Allah ya ɗora mana, muna masu koyi da shi. Kuma a riƙe ilimi. Kana tafiya ka bazama ba ruwanka da karatu. Ɗariƙa ta ilimi ce, addinin na ilimi ne. Ka je ka samu, in ka tafi ba ilimi shikenan sai shaidan ya kame ka ya riƙe ka, kuma sai yadda Allah yi. Yan uwa, a nan nake ganin ya kamata na dakata domin akwai malamai, akwai tambayoyi da aka ce ga kuma shi jagora, shi ma ba mu ji daga bakinsa ba, za mu ji daga gare shi. Allah ya ba mu dacewa. Da wannan kalmomi nake addu'a gare mu da fatan Allah ya samu rayu lafiya, Allah ya samu gama lafiya, mu je lahira lafiya, mu tashi alkiyama lafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisa'iril muslimina. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Amma ba saboda ɗan tambayoyin da to jama'a an ji abubuwan da malam ya faɗa masu albarka da shiga zuci. Muna roƙon subhanahu wata'ala ya ba mu ikon bi da aiki da su. Kuma tambaya ta farko da za mu yi, malam ya nuna karama a cikinta. Wallahi al'azimu, wanda ya rubuto magana ya ce yana roƙon malam ya jan hankali akan neman ilimi. A nukuɗar jawabinsa sai da ya kawo magana ilimin nan har sau biyu kan nemansa. To ba za mu ajiye takardar mutum ba saboda an yi. Muna roƙon malam ya ɗan ƙara faɗaɗawa, musamman ga 'yan yaran nan da muke tare da su, a faɗaɗa, a buɗa wa iyaye muhimmancin tura yara makaranta da binciken me suke karantowa. Tambaya kuma ta biyu, to a bari malam ya ɗan yi shauƙi akan karatu. To Allah ya To na malam ya ce a faɗi ta biyu.
Faɗa ta biyu.
Tambaya ta biyu cewa mai tambaya ce menene hukuncin wanda ya yi zagi ko ɓatanci ga Allah da manzansa a shari'ar musulunci? Wannan ita ce tambaya ta biyu. Su kenan takardun da aka iya aikowa guda biyu. Allah ya ba mu dacewa a ciki. Ita ma malam ya yi, amma sai dai a buɗa a faɗaɗa.
To alhamdulillah, yan uwa, shi rayuwa duka ba ta yiwuwa ta yi kyau sai da ilimi. Domin kamar yadda ma muka sani, mai talimi yana faɗa daga baitocin da Sayyidina Ali ya yi, yake cewa wanda yake da ilimi to ko da ya mutu rayayye ne. A ce malam ya mutu, an yi janaza an kai shi makabarta, to yana nan rayayye ne. Amma wanda yake ilimi yana raye yana yawo, shi kuma matacce ne, kabari ne yake yawo. Da za a yaye maka hijabi sai kaga mara ilimi wani turbaya ne yake yawo da kafarsa ba tare da rai ba.
Saboda haka neman ilimi wajibi ne, domin babu abin da za mu je wa Allah da shi sai da hujja. Na ga wani malami daga cikin masu tauhidi ya ce cewa Allah ɗaya ne, ɗaya ne, amma da bawa zai je sai ya gaya wa Allah dalilin Allah ɗayan ne. Babu wani abin da za ka yi a rayuwa ta addininka ko a rayuwa ta mu'amalarka ba tare da ilimi ba. In ko ka yi ta, sai ta zame maka wayyo wayyo gobe alkiyama. Saboda haka mu tsaya wa ilimi. Manzo alaihi salatu wassalamu kuma ya gaya mana cewa neman ilimi wato wajibi ne, farilla ne akan dukkanin musulmi namiji da musulmi mace. Buhari ya rawaito wannan hadisin. Kar ka ce kuma neman ilimi da wuya, ba ka da yadda za ka yi, ko yaranka su ilimi, ko kai ba ka da yadda za ka yi kai ilimi. A'a, duk wahalar da neman ilimi ta tare, ka je ka shiga ka nema, Allah zai sauƙaƙe maka ita. Shi sa ma'aiki ya ce ka tafi neman ilimi a lokacin, ko da yake har yanzu ma sun shine gari mafi nisa, don a nan ƙarshen tana, a nan ne babban ƙarshen duniya yake. Sai manzo Allah ya ce ku nemi ilimi ko da za ku yi tafiya har zuwa birnin Sin, ma'ana ko za ku tafi China. Saboda haka ma'aiki alaihi salatu wassalam ya ce mutane duka baki ɗaya halakakku ne, annabi bai rage ba. In ka ma nemi ilimin, ka yi aiki da ilimin, don ba ilimin ba ne kawai, a'a, ka yi ilimi, ka yi aiki da ilimin. Saboda manzo ya ce mutane dukkaninsu halakakku ne sai malamai masu ilimi kenan. Malaman ma manzon Allah ya ce duk halakakku ne sai masu aiki da iliminsu. Masu aiki da iliminsu ma halakaku ne duka sai masu yin aiki da ilimin nasu dan Allah, masu ikhlasi. A wata ruwayar manzo Allah ce masu yi kuma dan Allah suna kan haɗari, ma'ana za su zarce su ɗore kan yi dan Allah, ko za su bari su ƙi yi dan Allah. Annasu kulluhum halaka illa al-alimuna, wal alimuna kulluhum halaka illa al-amiluna, wal amiluna kulluhum halaka illa al-mukhlisuna, wal mukhlisuna ala hadarin azim. Ashe maganar ta ilimi ba wasa ba ne. Yaran mu ƙanana, ‘yan uwa, mu tsaya tsayin daka mu ga mun ɗora su akan hanyar ilimi, mu iya ƙoƙarinmu. Abin da Allah ya yi za mu iya da su mu yi. Wannan ya yadda ya bi ya tsaya akan ilimin da aka ɗora shi ya yi, ya na tsira, ka tsira. In ko kai ka ƙi, uba ya yi wahala yayi yayi yayi, to shi ya tsira, ka halaka. Kuma ilimi bai keɓe sai wani yaro ba ne zai ilimi, har babba ma in ya tafi ba ilimi ba zai ji daɗin lahirarsa ba. Komai tsufanka, komai furfurarka, ka san da malamai, ka je ka nemi ilimi wajensu. Girma ne, ɗaukaka ne, mutunci ne ga dattijo ma ya tashi ya je ya nemi ilimi, kuma wa'azi ne ga yara. Ibn Hazm, bayan mazhabobinmu guda huɗu, shine mai mazhaba ta biyar. Ya dattijantaka, yana da shekara wajen 50 da wani abu, ko huruful hija'iyya bai sani ba, amma da ya sa himma ya gamu da wata matsala a masallacin unguwarsu, shi bai karatu ba, amma da ya zo da ya shigo masallaci, an yi kiran sallah na azhar, sai ya shigo ya zauna, sai wani ya ce, "Ka tashi kai tahiyatul masjid mana, kai nafila. In an shigo masallaci ba a zama sai an yi nafila." To ka san jahili da rukun abu. Yanzu ka sa jahili ya ma sallah, kafin a yi rafkanuwa sai a shekara 40, saboda gab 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 yake. Kar ya zo ya kabali ta kama a yi ta wannan mutumin. Aka ce kabali ta kama mun, liman ya haka, ya kabali ce tana ina, tana ina? Shi ya ɗauka wata kunama ce kabali. Ko kai ta bafulatanin nan, a san ana so bayan liman a zama malamai ne. Idan wani uzuri ya samu liman, alwalarsa za ta karye ko wani uzuri zai fita, ba istihlafi zai bai janyo wani ya ci gaba da sallah kan sallar mutane ta ɓaci. Liman ya ce gairul maghdubi alaihim waladdallin.
Aka ce amin, sai ya ji alwalarsa za ta kare, sai ya kamo haka ya janyo. To wanda ya janyo wani bafulatani ne, zai sa shi ya ci gaba da limancin. Sai ya ce, a'a, ki sake mu liman, ni kaɗai she na sha amin ne. Ya ɗauka wani liman yana neman wani liman neman ko an ɓata wa liman an ce amin, yana neman waye ce amin, ni kaɗai she na sha amin ne. Kaga wannan rashin ilimi ne. To shi da aka gaya masa duk sanda ka shigo masallaci kai sallah kai nafila, sai ya riƙe wannan. Ana kiran la'asar yana shigowa sai ya nafila. Ana kiran sallan magariba, shi ko ji yake ya zama malami ya san nafila. Ana magariba yana shigowa sai ya nafila. Ana nafila kafin bayan magariba, kafin magariba ba. Sai can wani ce, kai ka zauna jahili, ba a nafila yanzu. Sai abin ya rikirkitar da shi. Wancan ya ce in yi duk sannan na shigo, wannan kuma ya ce kan na yi. A cikin jama'a sai kunya ta dame shi, sai ya kama kuka. Sai ya ce da aka idar da sallar magariba, sai ya ce a kirawo babarsa, ba zai shiga gidan ba. Ishe ina neman izininki, rashin ilimi ya janyo an wulaƙanta ni, ga shekaru sun cin mun, ki min izini zan fita duniya neman ilimi. Ta ce na yi maka izini, Allah ya baka sa'a. An gama. Sai ya ce to na bar garin nan Dimishk, wallahi ba zan dawo garin nan ba sai duk duniya na fi kowa sanin addini. Shekararsa 54 ya fita, bai kuma dawo garinsu ba sai da ya zama mujtahidul a'ala, ya kafa mazhaba ma duk duniya ana binta. Ashe shekaru ba sa hana neman ilimi. Saboda haka yan uwa mu tsaya, kuma mai neman ilimi Allah yana ɗauke masa komai. Mutumin da yake neman ilimi, in mutuwa ta same shi akan harkar ilimi, shahidi ne, alkiyama cikin shuhada'u zai tashi. Malamai da almajirai da masu son malamai da masu sauraron ilimin ana karanta duka ranar lahira shahidai ne. Wannan shine a taƙaice abin da nake so a ba da amsa a tambayar nan ta farko, kuma ya zama zaburantarwa da ilimi. Kuma mun gani kuɗin da ake nema da cuwa-cuwa da yawon kwangila da yawon 419 duk ba zai taimaka mana a lahira ba. Kai a duniya ma ba zai taimaka mana ba, balle lahira. Ilimin dai aka ce mu nema. Shi sa malam yake cewa mamaki mutum abin da za a bincike ka ka zo da shi ka watsar, sai wannan aka ce an ɗauke maka kar ka zo da shi, za a ɗauke ma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, na rantse da wannan raina yake kudurarsa, ba ran da za ta mutu sai ta cinye arzikinta, sai ta cinye ajalinta. Ku kyautata wajen nema, kar ku matsanta, ku yi a hankali, arzikin ku za ku ci. Inda duk arzikinka yake sai ya zo ma. Annabi ya ce arziki yana fuskanto mai shi sama da yadda ruwa yake fuskantowa daga sama zuwa ƙasa. Akwai abin da zai tare shi? To dan me za ka matsa wa kanka abin da za a neme ka da shi ake so ka janyo shi, ka kamo shi kuma ka watsar da shi? Allah bai ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ka ce, Allah bai ce ya umarce shi ka nemi ƙari da dukiya ba. Allah bai ce da Annabi zidni malam ba ko zidni jahan. A'a, Allah ya ce da manzo Allah ka ce Allah ƙara mun kuɗi, Allah ƙara mun alfarma da girma. A'a, me Allah ya ce da shi? Wa qul rabbi zidni ilman. Annabi Muhammadu almajirin Allah ne, shi Allah ne malaminsa, shi sa ya fi kowa sani. Amma Allah da kansa ya ce dinga cewa ni Allah in ƙara maka ilimi. Saboda haka ‘yan uwa mu tsaya ilimi. Maganar sakin baki kan Allah, duk wanda ya taɓa Allah da wata magana mummuna, ko ya ce shi shine Allah, ko kuma ya ce shi zai wa yaushe zai yi wa kansa sa'a, ka taɓa Allah, ka cike application na rigima, kuma komai ya tabbata. Zazzafar rigima tsakaninka da Allah. Kalmomin da ake wa Allah da kuke ji daga fanɗararrun nan rigima ce.
Kuma in mutum bai tuba ba kwana 3 ne, wanda duk ya taba Allah bai tuba ba ya dawo ya kwana 3 yana akan wannan, ya zama kafiri, cikakken kafiri, da shi da Abu Jahal ɗaya suke. Duk wanda ya saki baki kan Allah, wanda ko ya saki baki a kan Allah, ana neman tubansa. Allah ya sauke, yau Laraba wani ya saki magana kan Allah ko ya ce ba zai sallah. In kai sallah, mai sallah ka za ta yi wa Allah, amma in ka ce ba za ka yi ba, ya ce kai ka taɓa shi. To sai a zo a ce a tuba, wane zo ka tuba. In ya tuba Alhamis, Juma'a bai tuba ba, Asabar bai tuba ba, har aka yi sallolin Asabar duka har isha'i bai tuba, to ba a barin sa ya ga alfijir, sai a yanke shi. Amma taɓa manzon Allah kuma ya fi taɓa Allah haɗari. Dan duk wanda ya taɓa manzon Allah ba a nema ya tuba, kuma ko ya tuba Allah ba ya son tuban. Babu abin da Allah ba ya karɓar tubansa sai in an taɓa manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mutum yana sakin magana cikin manzon Allah ba tuba, kashe shi ake, ya zama cikakken kafirin da baya kuma dawowa. Saboda haka abin tsoro ne. Kuma idan ka zagi Allah a zuci, ko ka soki Allah, ko kai wa Allah iskanci a zuci baka furta ba, Allah ya ce ba komai. Amma manzo Allah a zuci in ka taba shi, ina da fili da ɓoye duk ɗaya ne, Allah bai yarda ba, saboda ƙadarin manzon Allah. Wannan Allah ne yake ɓanci annabi da wannan, da shi kansa Allah bai ba kansa wannan ba. Wannan shine Allah ka kiyaye mu, mu kame bakinmu da zuciyoyinmu, komai ya zamanto Allah ya ba mu muwafaka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Allah ya saka da.